Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Akwai ranar ƙin dillanci, na tabbata akwai ranar da zai zo ka yi masa duk abin da ka ga dama. Amma yanzu ni dai dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Kaga, bari in ce in kawo maka shayin ka ka sha.
Wallahi, wallahi da ba dan kin ɓata min shiri na ba, da na nuna masa shi ƙaramin mara kunya ne. Dan iska kawai mai faɗa da mata.
Kaga, ka yi haƙuri. Bari yanzu in je in kawo maka shayin ka.
Ba na sha, ba zan sha ba.
Yau kai da kanka kake cewa ba za ka sha shayin ka ba?
Eh, ba zan sha ba. I'm not in the mood. Ki rabu da ni ma da Allah. Haba.
Zainab ke.
Mama, ai ban san shi ba kuma ban taɓa ganin shi ba.
To ina za ki san shi? Tunda ke da ba kya zumunci, ba kya zuwa ko'ina, ba kya ziyarar ‘yan uwanki, hatta ‘yar uwanki Bilkisu ba kya zuwa wurinta, ni kaina ba kya zuwa gidana.
Mama, ai zan rinƙa zuwa, zan je gidan ma Bilkisun saboda muna da family meeting da ita.
Mitin kuma, wani irin mitin kuma?
Ai mama, ba za ki gane ba, sai dai ki ji labari kawai a bayan fage.
Zainab, Zainab, Allah sarki Zainab, ‘yata ta kaina. ‘Yata ta kaina, wannan abu kuwa, wannan abu mai armashi ne tun da na ga ake ta murnan nan Zainab. A'a, to.
Kin san ko? Wacce kuma ƙarya ake shirga miki?
Mami, ƙarya kuma.
Tashi ki ba mu guri. Kin gama yayyanka mata takardun ƙarya. Tashi.
Yaya kina can kina sauganki, muna nan muna hira, daga zuwanki ki ce ta tashi ta fita. Babu inda za ta je. Ko Zainab na?
Na yi wa momi alkawari in Allah ya da duk abin da nake na daina. Ni na fitar da miji ma aure zan yi.
Kai! Ki ce Allah!
Allah mama.
Yeah! Kin ji wai ta daina komai, aure za ta yi. Kai alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya kai mu. Yeah!
Bari in tashi in je in yi sallah azahar ban yi ba.
To shi kenan, a ‘yata ta kaina. Yeah! Yeah! Hajiya Batula, kin ji abin wani farin ciki, za ta yi aure kwanan nan ‘yarta.
Ƙarya take miki. Wannan ƙarya a gurin da sai ka ci raguwar yaƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya wanda take kira na? Hello? Amfan kuma. Shi ma afan ɗin mutuwa yayi? Afan kuma. Menene ya samu afan ɗin? Shi ma mutuwa yayi? Dan Allah, ki sanar da ni, wai menene yake faruwa ne? Haba Hauwa, wai me yake shirin faruwa ne? Kin ga, dan Allah dan Annabi, ki sanar da ni abin da yake faruwa. Dan Allah Hauwa ki gaya min.
Yau ai ba za ta gaya miki ba. Ba za ta gaya miki ba. Munafuka ce. Duk abin da kuka shirya ke da Antausya ba wanda ban sani. Munafuka ce, ba za ta gaya miki ba. Da ɗanki ne zaki haka. Inda ɗanki ne zaki haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru da afan ɗin? Me ya faru da afan ɗin wai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana ta Affan Affan, me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah.
Yayi Nazifi, har yanzu ba a yi mishi komai ba fa.
An shiga da shi tiyata an fito da shi. Nasu ya ake ciki yanzu?
Eh, result ɗin hoton muke jira. Idan ya fito sai mu ji abin da likita zai ce.
To. Bilkisu, dama kina ƙaunar Affan haka?
Ni ko Affan me ya mini? Ina son shi mana, daidai yake da ummita.
Kin ga inda na gaza kenan. Ko dai da minti 5, ko daidai da minti 5 ban taɓa ƙaunar aiki ba. Amma ga shi ke kina ƙaunar ɗana.
Kai kana da dalili na ƙin ƴa mace. Ni kuma ba ni da wani dalili. Da ɗaya mace da ɗa namiji duk ɗaya suke a gurina.
In dai haka ne, dole da sake a cikin rayuwata. Ba a ce an ba mai kaza kai, dole da sake a cikin rayuwata.
Har yanzu lokaci bai ƙure maka ba. Baka makance ba. Baka rasa wata gaba ta jikinka ba wacce za a ce da ita ka dogara. Nazifi, komai a hannun Allah yake. Ba mu isa mu tsallake ƙaddara ba. Insha Allah Allah zai ba shi lafiya.
Shi dai yana kwance ko kuma ba zai tashi ba.
Mu da yanzu fatan mu mu ci gaba da mai addu'a. Insha Allah Allah zai ba shi lafiya. Ka kwantar da hankalinka.
Abin da za a yi Bilkisu, bari in je in same su. Ya kamata su zo su yi masa wanka.
A'a, ka bari ni bari in je in same su, ka kula da shi.
Bilkisu.
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.
Amma ina mahaifin yaron? Ya kamata a ce abin da zan faɗa ya zamana yana nan in faɗa a gaban shi.
Likita, ni ma kamar uwa ce a gurin yaron. Duk abin da zaka faɗa ka faɗa duk ɗaya ne.
Kar ki ce na raina ki, ba wai raina ki ne ba. Yana da matuƙar mahimmanci a ce duk abin da za a faɗa ya zamana namiji yana gurin. Don in ba haka ba, ai za a kamar ba mu ɗauki abin da mahimmanci ba ne. Da haka ki haƙuri da Allah a je a taho min da mahaifin yaron.
Kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce.
Bilkisu, me likitan ya faɗa miki? Ce me likitan ya faɗa miki? Ki faɗa min abin da ya gaya miki man kada na je na ɗauki hukunci wanda ba laifinsa ba ne. Me ya faɗa miki?
Bai yi min komai ba. Ya dace akwai gagarumin matsala, ba zai faɗa min ba sai ka ji. A'a, kai dai ka je, zan zauna da Affan. Duk abin da ya gaya maka, kai dai ka rungumi ƙaddara.
Bilkisu, da Allah gaya min me ya faɗa miki? Me ya faɗa miki ki ɓoye min?
Bai faɗa min komai ba, amma na san abu ne mara daɗi. Kai dai ka rungumi ƙaddara kawai. Ka yi haƙuri da duk abin da zai gaya maka.
Mu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Eh, na gane Alhaji. Amma abin da nake so ba abin da za ka yi wasa da shi ba ne. Ba abin da za ka yi wasa da shi ba ne. Eh, ka dage da shan magani da Allah. Saboda in kana skipping medication ɗinka za ka zo ka samu matsala. Eh.
Likita.
To shi kenan Alhaji, ba damuwa. Ba komai. Alright.
Likita, an ce kana nema na.
Eh, tabbas na ce ta zo ta kira ka ka zo saboda duk wata magana tana da mahimmanci da mahaifin yaro za a yi ba da mahaifiyarsa ba.
Madan ta ce min kana nema na, wai akwai matsala.
A duk wani investigation ɗinmu da duba da zamu game da lafiyar yaronka, game da abin da ya faru da shi.
Mun zo mun gane cewa option ɗinmu ɗaya ne. Sai an yi amputating ƙafafun yaron nan, wato sai an yanke su.
Kana nufin Affan za a yanke wa kafa? Ina.
Ka yi haƙuri.
Affan.
Ka yi haƙuri.
Likita.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, Affan za a yanke kafa. Affan. Affan.
To, kai kowa da ƙaddarar shi a rayuwa kenan. To Allah ya kiyaye. Bari na faɗa wa yayin nan to. Sai mu zo.
Wane ne na ba shi da lafiya?
Yaron da yake gidan Nazifi ne, ɗan shi da aka kawo, to shi ne ya ji tsallaka titin mota ta buge shi.
To and so what?
Eh, wai da na ce ko za mu je mu duba shi.
Ka ji fa, wai yaron da yake gidan Nazifi wai ka ji? To ko Nazifin ne ya yi accident kin isa ki bar gidan nan ki tafi wani duba shi? I'm not serious.
Nazifi. Nazifi, me ya faru?
Ya ce yanke kafa yaran nan za. Duka biyun kamar kaza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duka ƙafafuwan guda biyu za a yanke?
Bilkisu, ta ya za a yanke yaro kafa? Yaron da ya taso da ƙwazo yake zuwa makaranta. Ta ya zan ce a yanke maka?
Yanzu tunda likita ya bada damar hakan za a yi, shine mafita fa. Idan kuma kana ganin akwai wata damar da za su bada yadda ba za a yanke kafan ba, sai mu saurare su miji.
Babu yadda za a yi, Bilki. Ya ce wallahi ba yadda za a yi, dole a yanke duka ƙafafuwan guda biyun. In ba haka ba, wani ciwon ma zai iya shiga a zo a rasa shi gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nazifi, ka daina kuka. Allah ya saka da shi ya fi alkhairi.
Hajiya Batula, kin san ko? Kin ji abin da ya faru?
Me ya faru?
Wai yaron Nazifi ne motar ta kaɗe shi ya kakkarye a ƙafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hai!
Kai jama'a, jarrabawa daga wannan sai wannan. Ubangiji Allah ya ba shi lafiya.
Ɗazun ne Bilkisu ta gaya mu, ta kirawo ni a waya take sanar da ni.
Ya Allah ba shi lafiya. Allah ya sa kafara.
Hajiya Batula, mu ɗauko mayafanmu sai mu je mu duba shi ko?
Ina?
Can gidan Bilkisu.
Ba inda zani, ina nan. Duk inda muke addu'a zan je Ubangiji Allah ba shi lafiya, babu inda zani. Kin manta rashin mutunci da Nazifin ke mana? Zaki ce mu je mu dubo ɗan shi? Yau Bilkisu ya jefa mu cikin musiba da bala'i, ba inda zani.
Haba Hajiya Batula, ai ba za mu bi abin da Nazifi ya yi ba. Mu je mu duba yaron nan don Allah.
Hajiya Binta, na je dubiyan nan, na je na je.
Wannan da ladan na yafi.
Ba Hajiya Batula.
Kin ga. Ni Batula ba za da kuma ke ma Binta ba za ki ba.
Allah ka ba shi lafiya.
Ka zo, likita yana son ganin ka.
Mu je mu dawo ka ji Abba.
Abba, ina Anty Hauwa?
Takardar da take cikin fayil ɗin nan shine za ta nuna ka amince
Likita, ban gane ba. Me zan yi da wannan?
Da we going ahead mu fara wannan procedure, wato yankewa ɗanka fani ƙafa da ƙafafu da zami.
Bakin ji.
To Nazifi, ya zami? Wannan ita ce mafita, ba mu da wata mafita in ba wannan ba.
Da hannuna Bilkisu ya ce.
Nazifi, ka sa.
No!
Kai haƙuri.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta.
Zai ɗau lokaci kafin ya dawo daidai, domin lakarsa dab take da tsinkewa.
Likita, laka kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za mu ci gaba da yi masa gashi, sai dai mu yi addu'a kuma mu ga abin da Allah zai yi.
To likita, Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa.
Amin ya Allah. Allah ya ba shi lafiya.
Ya hayya.
Inspector. Yes, sir. Abin da nake so da kai, waɗannan already an riga an cike FR ɗinsa an tura, kuma kotu tana jiran zuwan sai a yanzu yanzu nan. Don haka ku kai su kotu. Kotu ta yanke musu hukuncin da ya dace a tattare da abin da suka aikata. Kamar yadda aka kai waccan matar kotu aka yanke mata hukunci, su ma a kai su su girbi abin da suka aikata. Kuma yanzu nake so ku tafi da su directly zuwa court. But ba na buƙatar su dawo wasu cikin wannan session din. Ba na so in ga any one of them ya dawo nan wajen. Do you get me? Mutum banza mara mutunci. Kalashi. Ko kuma da cijan banza ko kunya baka ji. Da girman ka amma ka tsaya ka sa iskanci da wulaƙanci da rashin sanin ƙimar ƴa mace.
Ya za a yi maka gama da duniya lafiya kai? To abin da kuka yi shi za ku je ku girba a kotu. Za ku bar nan kuma ba za ku ƙara dawowa nan ba. Kuma alƙali zai yanke hukunci daidai gwargwadon abin da kuka yi. Ku tafi zuwa.
Okay, sir. Zago ka. Get up! Get up! Get up! Shiga da su, kuma komar da su. Enter! Move! Go, go! Come on!
Ni fa ban yi mamakin halin nan da ya tsinci kansa. Mutumin da sau nawa yana musgunawa iyalansa, shi waye da Allah ba zai jarabce shi ba. Ai kaɗan ma ya gani ai.
To amma ni ya gode wa Allah ma haka. Dan na yi tunanin masifar da zai shiga ta faka wallahi. Hakan ma alhamdulillah kawai ya gode Allah.
Gaskiya abokina, ka san kowane bawa da irin jarabtar da Allah yake mai, ko ba haka ba ne? Ka san ita jarraba ce. Ka san kowa da irin jarrabarsa.
Ka ji mutumin nan fa.
Wannan abin a haka ma ya zo mai da sauƙi ne. Kai aboki.
Yana wa'azi ba.
Ka ji mutumin gaba da wani tauhidi. Kai.
To ai babu wanda ya fi ƙarfin irin wannan ƙaddarar.
Gaskiya ba wanda ya fi ƙarfin jarrabawa.
Wannan shine ai duk wanda ka ga wani abu ya faru da shi to ba ruwan Allah.
Eh.
Akwai mutanen da su suke sawa kansa abu sai Allah ya tafiyar da su a haka. Kaga ba ruwan Allah. Ai abokina kawai Allah ya sa mu dace kawai. Shine kawai abin da muke fatan mu cika da. Ni wucewa zan yi. To sai mun haɗe.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.